Wallahi da yawa, amma babu shakka ba abin da yake faranta min rai kamar in ga haɗuwan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, in ga wani abu wanda yake nuni zuwa ga wato kusantan juna tsakanin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma nufan wani abu na alkhairi wanda zai zama ci gaba ga wannan al'ummar ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yana sa ni jin daɗi.
Babban nishaɗi na yabon manzon Allah. Saboda haka so da yawa ma ko almajirai sun sani, zai yi wuya ka gani ina shan Panadol ko wani abu na damuwar jiki. Idan na ji jikina ya matse ko ban jin daɗi, Annabi za a yaba kawai, sai in ji na watsake.
Abubuwan da suke faranta min rai ba kaman in ji musulunci ya bunƙasa, ɗariƙar Tijjaniya ta bunƙasa, faidar Shehu Ibrahim ta bunƙasa, abin da nake jin daɗinsa kenan. Duk abincin da mutane musulmi na arewa suke ci ina cinsa. Babban buri na mutuwa da imani.
Wallahi abin da yake faranta min rai sosai shine bayan yawan karatun Qur'ani. Wani lokaci haka ko komai ya tafi daidai, ko ina da kuɗi kai, ko komai ya tafi yadda nake so, to sai in ji raina ya baki kiran, sai in tuna shi Qur'ani ne ban karanta ba, ban samu ne izu 10 da ya kamata na yau ba ko wani abu, to sai in ji raina ya baki. Na karanta Qur'ani sai in ji ya yayi. Bayan nan kuma sai yan wantaka irin na soyayya saboda Allah wanda ba dan duniya, wannan yana mugun faranta mu da fiye da yake.
Wallahi alheri, ina je an yi wa alheri ko an yi wa mani wanda na sani ko an yi wa kowa ma, duk ina jin daɗi. An samu zaman lafiya kai a haɗu, ina jin daɗi. Ba ni son fitina. Abin da yana tayar min da hankali lokacin da zan ga ana zaluntan wani ko ana cutarsa, wannan shi abu ne wanda yake na damuna ƙwarai.
Da falalarta suwa an ka sani da faɗar la ilaha illallah? Eto musulmi. Amma suwa ne ya fice? ‘Yan Tijjaniya. ‘Yan Tijjaniya su ne ya fice, don su kullum cikin la ilaha illallah suke. To ka gani abinda muke kiran su yi ƙoƙari su kyautata aqidar su. Wannan kalma mune musu albishir, wannan kalma da sun ka riƙa su ci gaba da riƙunta, kalma ce mai girma, amma su ji tsoron Allah su yi aiki da ita, ba faɗi ɗaya da baki ba. Sannan ku kuma 'yan izala, tun da kun yi shaida cewa kuna saku-saku da ita, to ku taho ku tanye 'yan Tijjaniya ga riƙo da la ilaha illallah. Ba na ce ba ku riƙe da ita ba, duk muna.
Wato in kana da makiyi ko ba abin da yake masa ciwo irin kai banza da shi. Babu abu da maki da masoyi, ba abin da yake da zafi irin ai banza da su. Kana son mutum bai san ma an yi ka ba, ko kana kiyayya da mutum bai san an yi ka ba, ba abin da ya fi zafi. Ba abin da, saboda sai ka shiga kwakwalwar mutum.
Tahrim ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuhan. Ku tuba izuwa ga Allah tuban zaren bunu. An san bunu wanda ake sawa a bakin ƙofa saboda sanyi ko saboda damuna kada ruwa ya shigo. Idan an zare guda ɗaya, ba yadda za a yi kamai da shi ta daɗi rai, ko kuma ma a ce gaba ɗaya ba zai mayu ba. To mutum ya curu ya daina wannan saɓan. A nan wa tubu ilallahi ko tubu ilallahi taubatan nasuhan a.